Iya ‘yan uwa, ku taho mu je Birnin Kudu, zuwa ga Shaihu Abubakar Birnin Kudu, masanin kitabu gami da sunnar Ahmadu, masanin aƙida mai kira kan gaskiya. Dakta fitaccen malami a gwagwarmaya da ya samu shaidar jami'ar Islamiyya, ga kyan hali da zama da kowa lafiya, fatan mu Allah daɗa wa Dakta juriya. Tafsir na Alƙur'ani zai kawo mana da dukan bayani har da sharhi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Alhamis, 9 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 na lissafin hijirar ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine daidai da 26 ga watan biyu a shekara ta 2026 a lissafin miladiyya. A wannan masallaci na Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa, a zamanmu na shida a Suratul Ma'ida, a ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, musamman kuma daga littafin Malam Abdurrahman bin Nasir ibn Sa'di rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. A wannan aya da malam ya karanta, wadda tun yau shekaran jiya muka fara ta ko, faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallah, ila har zuwa ƙarshe. Yawwa, tana nan a gaban ku, ba sai na maimaita ba, kar mu shiga wani zancen daban wajen bayani. Mun nan ina so mu ƙarasa karatun wannan ayar a inda, ko in ce daga cikin abin da malam ya rubuta mana a wajen sharhinsa akan faɗin Allah ta'ala, wala amin albayt alharama yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana. Anan ne muka tsaya ko? Inda ya ce ai man qasada hadha albayt alharam, shi wannan qas abin nan amin albayt zai ham na fara wata magana akan yadda lafazin albayt alharam ya zama da nasaba ko, saboda qat'i anil idafa, abin nan kai, saboda abin nan idafar an cire an sa nunu, na'am, shine wato ba idafa bace irin muhillis saidi. Kun gani ta muhillis saidi kaga idafa ce, shi yasa ya zama mudaf da mudafun ilaihi, ya zama majruri shi mudafun ilaihi ko. Yawwa, ghayra muhillis saidi wa antum hurum. Amma wannan kun ga ithbatun nun din ya tabbatar da ba idafa bace ko, kamar da kuka sani. Shine jiya nake zancen na fara ishara zuwa ga wani wata magana ta cewa idafar masdari da me, to ba wannan ba. Eh, wannan magana ce ta yanke idafa. Yawa, in aka isbatun nun babu idafa, don haka maf'ulun bihi zai samu nasabarsa ta bayyana. Shi ne abin da nake ƙoƙarin bayyana ma. Haka wala aminal baital harama, ba aminal baitil harami zai zama ba ko? Yawa, amina albaital harama. Tayyib. Yake cewa ai man qasada hadha albayt alharama, wanda ya nufaci wannan daki mai alfarma, wa qasduhu, kuma abin da yake nufi ya samu shine fadlullahi, falalar Allah, bitijarati, ko ta hanyar kasuwanci, wal makasibil mubaha, da kuma dai hanyar tsoruwutar arziki wadda ta halatta, kamar da Allah ta'ala ya faɗi a suratu al-Baqara, laysa alaikum junahun an tabtahu fadlan min rabbikum, ko yawwa, wanda kuma malamai suka kafa hujja da shi akan cewa ya nuna mana halaccin bayan niyyar mutum ta asali ta sauke farillar aikin haji, in ya tafi da wani abu don ya kasuwanci ba laifi ba ne.
Zaka tafi da wani abu da zaka sayar, saboda Allah ta'ala ya faɗi wannan, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Kuma yana zancen a siyakin maganar haji, ku nemi wata falala ta Ubangijinku. Falalar Ubangiji ba lalle abin da ake nufi lamarin lahira da shiga aljanna ba. Falalar Ubangiji a duniya, falalar Ubangiji a lahira. A duniya ta hanyar kasuwancin da ya halatta. Sai ka iya tafiya da abin da dokar ƙasar da ake hajjin a cikinta ba su hana a tafi da kaza ba. In kuwa saboda wata maslaha ta rayuwa ta yanzu sun sa doka kar a shigo musu da kaza, to in dai an sa doka kar a shiga da kaza, to sai ka haƙura, kar ka zo ka bugi ƙirji cewa abin da ya halatta Allah ya halatta ba ku isa ku hana ba. An gane? Suna da abin da suka hana sun hana ne don wata maslaha, kila wani ya taba biyowa ta wannan abun ya cuce su, ya jawo tashin hankali da sauran, sai a daga yau kar a sake kawo mana kaza. An gane? Yawwa. Kuma ita abin nan almasalihil mursala dama a irin waɗannan abubuwan ba nassi zaka nema cewa sai an ambaci kaza, tunda abu kaza ya halatta to shikenan a kowane hali ma. Ko kai ne a gidanka akwai ran da kake sa doka kar a sake shigo ma da kaza saboda wani yana amfani da shi ta hanyar da bai dace ba. Ko ba haka ba ne? Kaga ai wannan ba haramta abun ba ne. Ana fahimta? Yawwa. To sai ce duk mutumin da ya tafi ya nufaci wannan ɗaki mai alfarma, wa qasduhu kuma nufinsa shine fadlullahi bitijarati wal makasibi al mubaha, aw ko kuma qasduhu nufinsa shine ridwanullahi, neman yardar Allah, bi hajjihi da wannan hajjin nasa, wa umratihi wa tawafi bihi, domin hajji ko umara ko kuma ya dawafi a ɗakin, wassalati da kuma sallah, wa ghairiha da makamancin waɗannan, min anwa'il ibadati na nau'o'i na ibada daban-daban, to fala tata'arradu lahu bisu'in wala tuhinuhu, to kar ku bijiro masa da wani mummunan abu kuma kar ku lakanta shi. A bayanan malamai dangane da sababin nuzulin wannan sun faɗi wani daga cikin mushrikai, al-Hatam ko al-Hutab Ibnu Dabi'a, ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na ji an ce kai ka ce kai manzo ne, na zo ka gaya mun me ka taho da shi don koma in gaya wa mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da na zo da shi shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah, kuma ayi sallah, ayi azumi, ayi zakka, ayi aikin haji. Sai ce to wannan abin da ka zo da shi zan koma in gaya wa mutane na, in sun yadda da ni da su duk za mu yi, in ba su yadda ba ni ma ba zan ba. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya tafi ya ce kai, wannan mutumi dama ya zo da fuska ta mayaudari kuma ya tafi dai da fuska ta mayaudari, ban ga alamar musulmi ba ne wannan. An gane wannan? To sun kawo wannan kissar a cikin wannan bayanai da malamai suka yi, ko wannan ko wani sababin daban, abin da nassin ya nuna, ko babu wannan sababin, duk wanda ya nufin ɗakin Ka'aba da niyyar bauta a ƙyale shi. Yau to malamai abin suka tattauna shine ko da ba musulmi ba ne a wancan lokaci ya zo da niyyar zai bauta a ɗakin Ka'aba, to kar a hana shi har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal haram. To sai ya zama daga lokacin an dakatar da wannan, kamar yadda zai zo malam zai ambata mana wannan a gaba, sai mu ci gaba mu gani. Yace bal akrimuhu, ku girmama shi idan mutum ya zo domin bauta a ɗakin Allah. Wa azzimu alwafidina, kuma ku girmama waɗanda suka zo. In an ce alwafidin, waɗanda suka gangaro suka zo, yawa suka zo ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a. Alwafdu dama delegation, al'umma da suka zo wanda ba garinsu ba ne suka zo wannan wuri, sun zo domin wata manufa, aikin haji, karatu da sauransu, aiki, ziyara. Azza'irina li baiti rabbikum, waɗanda suka zo ziyara ga ɗakin Ubangijinku. An kira shi ɗaki saboda me? Saboda gini ne a sura ta ɗaki mai rukunai guda huɗu.
Kwana guda huɗu ko irin yadda ake gina ɗaki, don haka ɗaki ne. Kuma ce masa ɗakin Allah, to ba ana nufin Allah ta'ala da zatinsa shine a ciki ba. Allah ta'ala da zatinsa baya cikin wannan duniyar da muke ciki. Ya fi ƙarfin a ce yana ma cikin wannan duniyar. Yana saman al'arshinsa, can saman cikin, ba a cikin halittunsa yake ba, can wajen halittu, shi daban, halittun nan daban. Ya halicci halitta ya sa su inda ya so, shi kuma yana saman al'arshinsa, fil uluwi da'im, yawwa, da'iman da zatinsa, yana cikin uluwi, yana sama, yawwa. Kafin ya halicci al'arshin yana nan dai a uluwi a sama, yawwa. Da ya halicci al'arshin a cikin af'alinsa al'ikhtiyariya ya zaɓi istiwa'i, irtifa'i alal arshi, ba saboda haja ba, ko ya dai ba mu labarin haka yake, amma haƙiƙanin yadda abubuwan Allah ta'ala suke dangane da siffofinsa, to duk abin da bai gaya mana ba ba ma faɗa. Yawwa, an fahimci abin? Yawwa, ba'inun min khalqihi da malamai suke ambatawa, wajibi ne kai itikadin wannan cewa halittarsa daban, shi daban, ba a cikin halittar yake ba, ba wani abu daga cikin halitta da yake kewaye da shi. An fahimci abin? Yawwa, ballantana a ce ya shiga wani ɗaki ko wata halittarsa ta zagaye shi, babu wannan zancen. An fahimci abin? Yawwa. Don haka ɗaki, girmama ɗakin ne aka ce ɗakin Allah, irin yadda aka girmama masallatai aka ce Allah ta'ala ya kira fi buyuti, ko ya ce a ɗakuna. To wannan ɗakunan nawaye? Ɗakunan Allah ne. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mashtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi. Kaga shi ma yayi idafar ɗakin zuwa ga Allah. Yawwa, baitin min buyutillah. Ashe buyutullahi laysat wahida. Ko ɗakunan Allah ba ɗaya ba ne, masallatai duka ɗakunan Allah ne. To kuma an ce ɗakin Allah ba nufin Allah ne a ciki, yadda ɗan adam za a ce ɗakinsa ɗan adam ya shiga ɗakinsa. A'a, girmama ɗakin ne a ce masa na Allah, irin yadda Allah yake girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce masa bawan Allah. An gane? Yawa, da aka girmama abin nan raƙuma, taguwa ta Annabi Salihu, Allah ya kira ta naqatullah. Ko? Yawwa. Allah ta'ala ya ba mu wannan. Don haka dai girmama ɗakin ne tashrifi ne. Kuma dama kun san ka'idar da duk shekara muka zuwa tafsiri muna zancenta dangane da babin al'asma'i was sifat, ko? Ina so ku tuna mana ita. Yawwa, idafa iri biyu ne. Dangana abu zuwa ga Allah nau'i biyu ne. Duk abin da aka ce na Allah ne, to sai ka duba. Idafa ce ta wani abu wanda yake akwai shi kai kana ganinsa, kamar ɗaki, ko ɗaki ai ana ganinsa. Yawwa, halitta ce daga cikin halittu aka ce na Allah ne. Yawwa, baitullah, naqatullah, haka ne? Yawwa. To wannan ana kiranta idafatu tashrifin. Yawwa, an raba wa Allah abin ne don girmama shi abin halitta ɗin. An gane? Yawwa. Amma sai a duba gefe na biyu. In ba aini ba ne, abin da nake nufi da abin da kai kake gani shine aini. Aini shine wani abu tangible, abin da zaka gani da idanka ko ka shaƙa ko ka taɓa da sauransu. Shine abin da ake nufi al'ayan. To duk abin da ba aini ba shine mai kishiyarsa, shine mai in ma'ana ce. Yawwa, abstract ma'ana da ba ganinta ake a zahiri a waje ba. Yawwa. To wannan in aka ce abu kaza na Allah, to wannan sunansa sifa. Shine ake kira siffar Allah. Ko idan Allah ta ilmullahi, ilmin Allah. Ilmin Allah abu ne kamar Baitullahi da ake gani? Yawwa. To duk abin da aka dangana wa Allah kuma ba ganinsa ake ba, ma'ana ce, to wannan sifa ce ga Allah. An gane? Ilmullah, sam'ullah, ko basarullah da makamancin wannan. Duk abin da Allah ya dangana wa kansa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dangana wa Allah, in dai wani abu ne da ba ganinsa ake ba, to siffa ce ga Allah.
Duk abin da kuma ganinsa ake yi halitta ce, ba a zatin Allah ya tsayu ba, to wannan abun girmama abin ne yasa aka dangana shi zuwa ga Allah. Yana nuna darajar abin da matsayinsa, amma ba wani abu ne na zatin Allah ba. Ya bayyana? Kalamullahi, yanzu na tambaye ka kalamullahi, maganar Allah, a wani ɓangare zaka sa, fil ayani ko fil awsafi? Fil awsafi. Saboda kalamullahi menene? Ma'ana ce, ba ganinta ake ba, kuma taqumu bi zatillahi, tana tsaye ne a zatin Allah. Zatin Allah ba ganinsa muke ba, haka siffofinsa ma ba ganinsu muke ba. Mun faɗa ne saboda ya faɗa. Yaya suke a zatin Allah? Wani shine kaifiya, ba mu sani ba, amma mun san lafazin, mun tabbatar, mun san ma'anar me ake nufi, amma yaya abin yake dangane da Allah ba mu sani ba. Ya bayyana wannan? In ka san waɗannan ƙa'idojin duk kana fidda kanka daga rikice-rikice na shubuhar masu ilmul kalam da tawilin siffofin Allah ta'ala, irin abin da mu'tazilawa suka ɗauko, kullabiya suka ɗofana, asha'ira suka kamfata da su da maturidiyya. Suka yi ta shirbici iri-iri, kuma suka ɗauki wai su ne Ahlus sunna, bayan ku sun ƙaryata maganganun Allah ta'ala a wurare da yawa. Allah ta'ala ya tsare. Muje. Yace wa azzimu alwafidina az-za'irin li baiti rabbikum. Mun gama wannan. Sai ce wa dakhala fi hadha al-amri. Nan haka yasa ko? Wani bugun ya sa wa dakhala fi hadha al-amri al-amru bi ta'min at-turuqi. Ko? Al'amrun biyu ne ko? Yawwa. To ni nan nawa guda ɗaya ne. Wa dakhala fi hadha al-amri, daga cikin abin da zai shiga wannan lamarin ko umarnin, al'amru bi ta'mini turuqi. Yawwa, umarni cewa a amintar da hanyoyi, wato hanyoyin da alhazai za su je ga ɗakin Ka'aba, a tabbatar da amincinsu, da cewa an ba su tsaro, babu 'yan fashi a hanyar, babu abin da zai cuci mutane, yawwa, ko menene da zai hana wato alhazai su ji sauƙin zuwa, to duk a yi maganinsa a kawar da shi, kuma hanyoyin su zama masu kyau. To duk wannan shine muke zance jiya ko cewa alhamdulillahi gwamnatin ƙasar Saudiya ta yi wannan ƙoƙari, matuƙar ƙoƙarin da kamar da kuke cewa da Hausa, ko hasidin idza hasada ya gani sai dai bar zancen haka. Har masu kin su zaka ji suna cewa gaskiya gaskiya mutanen nan sun yi aiki. Yawa, duk yadda mutum baya so. To alhamdulillah muna fata Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Almusilati ila baitillahi, hanyar da za ta kai zuwa ga ɗakin Allah. Wa ja'alil qasidina lahu, kuma a sanya waɗanda suka nufaci zuwa ɗakin nan su zama mutma'innina, su zama suna cikin natsuwa, mustarihina, hankali kwance a cikin hutu da natsuwa, ghaira khaifina, ba a cikin halin tsoro ba, ala anfusihim, akan rayukansu, min alqatl fama dunahu, suna tsoron wata kar ya zama suna cikin halin tsoron kisa ko ƙasa da kisa, wala ala amwalihim, ya zama suna cikin kwanciyar hankali daga dukiyoyinsu, babu mai tabawa, min almuksi, ko tara iri-iri, wani yayi gate ko toll gate, duk inda suka zo wucewa sai sun biya kaza, shine ake nufin muks, yawa tax, wannan ko ƙwace da fusge-fusge, wani hau zalika da makamancin wannan. Yace wa hadhihi al-ayatu al-karimatu makhsusatun bi qawlihi ta'ala, ya ce wannan aya wata ayar daban ta keɓance ta, ma'ana in aka tashi ba da fassarar wannan mai umumin, to sai a fassara ta da wannan ayar da ta keɓance. Mai ce ayar da ta keɓance? Nan malam bai ce naski ba, ko? Duk da at-takhsisu naw'un min an-naskhi, ko? Yawwa, shi takhsisi shi ma nau'i ne na naskhi, saboda idza tufiqa ala at-takhsis, wa hadha ya'ni an yuhmala al-ma'na al-'am ala hadha al-khas. Yawwa, inda aka ce an yi takhsisin wata aya, To wancan da aka yi taksisin wanda yake da lafazinsa na umumi, in aka tashi fassara shi sai a bashi fassara ta wannan khas ɗin. Ko? Ɗaliban ilimi suna gane me nake nufi. Idan wata aya tana zancen wani abu a tsari na gamewa gaba ɗaya, sai wata ayar kuma ta zo ta feɗe, ta reɗe wani abu ta ce ban da shi, kaga in aka tashi fassarar, to wannan abin da aka fahimta wancan na gamamme ɗin, to sai a fassara shi da wannan keɓantaccen. Ko? Shi ne abin da ake nufi. Gashi nan zai gaya mana. Wannan aya ita ce faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, ku sani cewa mushrikai najasun, najasa ce. Mushrikai mene? Najasa ce. Najasa ainiya ko ma'anawiya? Ma'anawiya. Yawa. In ka ce ainiya, to duk da ka gaisa da wanda yake ba musulmi ba sai ka wanke hannu. An gane? Yawa, to ba haka ake nufi ba. Ma'anawiya ake nufi. Akwai dai masu zance daban-daban akan wannan matsalar, wannan ba akan ta muke ba yanzu. Yawa, amma dai ma'ana Allah ta'ala ya ce mushrikai najasa ne. Fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hada. Bayan wannan shekarar kada su sake zuwa ɗakin Ka'aba, kar su kusance shi. Kaga Allah ta'ala wanda dama a lokacin da ake kuntatawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bashi umarnin yin hijira, yanzu ba ka da ƙarfi tashi ka tafi Madina. Yanzu da aka yi ƙarfi ya dawo, kun ga irin zancen ya canza, ko ba haka ba ne? Yau Allah ta'ala yanzu ya ce kada wani mushriki ya zo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika sako da bara'a, tunda dama wannan ayar a cikin suratul bara'a take. Ya aika a karanta wa mutane wannan ayoyin su ji, kuma sannan aka yi shela. Sayyidina Abubakar ya nada wakilai daga cikin sahabbai suka riƙa zagayawa a wurin haji suna faɗa cewa daga wannan shekara kada wani mushiriki ya sake ɗawafi, kada ya sake zuwa aikin haji. La yahujju mushrikun wa la yatufu bil baiti uryan. Kada a samu wani tsirara kuma yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba. Sayyidina Abubakar ya tura aka ta sanarwa. Tun daga lokacin kowa ya shafa wa kansa ruwa, mushrikai ba wanda ya sake zuwa dawafi irin nasu na jahiliya ɗin nan. Magana jahiliya ta kare, musulunci ya zo, babu wanda ya sake. Shi yasa gaba ɗayan su ma duk suka musulunta. Yawwa, babu wanda ya sake zuwa kuma ɗakin Ka'aba da niyyar ya bautawa gumaka, saboda an kwashe gumakan gaba ɗaya dama tun ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka, fatuhu Makka, duk an ƙona su, an sassare su, an rugurguza su, an koma bautar Allah shi kadai, la ilaha illallah. To Allah ta'ala ya faɗi wanda ya ce fal mushriku la yumakkanu, shi mushriki kar a bashi dama min ad-dukhuli ila al-haram. Yawa, ba la yumkinu ba ne, la yumakkanu, kar a bashi dama min ad-dukhuli ila al-haram, kar a bashi damar shiga harami. والتخصيص في هذه الآية بالنهي عن التعرض لمن قصد البيت ابتغاء فضل الله أو رضوانه يدل على أن من قصده ليلحد فيه بالمعاصي فإن من تمام احترام الحرم صد من هذه نعم صد من هذه حاله. من yake cewa shi mushriki ba a bashi dama min ad-dukhuli ila al-haram. Sannan ya ce wat takhsisu fi hadhihi al-aya, keɓance wadda aka yi a wannan ayar bin nahyi an at-ta'arrud liman qasada al-baita, da aka ce an hana bijirowa duk wanda ya kudirci ya nufi ɗakin Ka'aba don neman falalar Allah da yardar Allah. To wannan takhsisin ya dullu ala anna man qasduhu ko man qasadahu liyulhida fihi, duk wanda ya nufaci ɗakin Allah domin yayi barna a ciki, yayi ilhadi, Bil ma'asi, da aikata sabo, an gane? To wannan ayar ta ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun ɗin nan da aka ce fala yaqrabul masjid, ai kun ga an ba da doka ne kuma cewa to kar a ba su, ashe fala yumakkanuna, kar a ba su dama su zo. In kuwa wannan abu ya bayyana, ashe duk wanda zai kawo barna, to wannan ayar ta nuna ana da ikon a hana shi. Kun gane zancen nan? Yawwa. Ma'ana nassin ƙur'ani ne cewa duk wanda zai kawo barna a ɗakin Ka'aba da tashin hankali da rikici, to a hana shi. Ko zai zo ya yi tallan wata manufa ta siyasa, ya tada hankalin mutane, ko zanga-zanga, ko ɗaga hoton wani mutum cewa a zo a mai da hankali kansa ko makamancin wannan, a hana mutane bautar Allah da shagaltuwa da ibadarsu, a mai da hankalin wani abin daban, ko ta da hankali, ko a samu wani ya shigo da ƙwaya, ko wani ya shigo da makami, irin yadda 1986 aka samu mutanen Iran sun shigo da makamai, har da bama-bamai aka samu suna so su tada hankali. Duk an samu irin wannan. Wani za ka gan shi da kuna jin labarin abubuwan da ake kamawa na mutane da suke shiga da su, wallahi za ka yi mamaki, za ka yi mamaki. Allah ne kawai yake tsare da gurin. Yawwa, Allah ne kawai yake tsare da gurin. Ma ana gani wasu da kyamara, wasu da meye, wasu a cikin kaya za su zo da wani abu, wani abin da aka shirya sai an shigo a kintsa wani bama bamai, wasu kuma ƙwaya, kuma da dama kun sani wannan, kuma koyaushe ana yawan tsaye da mutane saboda suna son su lalata samari, a ta shigar da ƙwaya mai shegiyar tsada, kuma sannan ga cutarwa da lalata kan ɗan adam. To duk irin waɗannan, duk abin da aka san zai cutar da zaman lafiya ko na alhazai ko na ƙasar da za a je, ko ya kawo wani tashin hankali, to duk wannan abun ana da dalili na shari'a wajen hanawa. An fahimci abun? Yau ba maganar siyasa ba ce, a'a, magana ce duk wanda zai zo ya tada hankalin alhazai da wata manufa ko da wani abu, to dokar ƙasa har a shar'ance gashi fala yaqrabul masjidal haram. To wannan an yi zancen mushrikai ko? To duk wanda maqsudinsa shine ya zo ya kawo ilhadi da saban Allah da barna, to shi ma akwai dalili daga wannan aya ta fala yaqrabul masjidal haram. Kuma wannan ai ba su kawai ake hanawa ba, har masu kula da gun ake gaya musu kar ku ba su dama su shigo. Kun gane wannan abu? To shine abin da malam yake ishara zuwa gare shi, ya ce fa inna min tamami ihtiramil haram, yana daga cikin cikar abin da yake nuna girmama harami shine sadda man hadhihi haluhu. Ko? Yawa, fa inna min tamami ihtiramil haram ko sadda man hadhihi haluhu. Kun gane larabcin gurin da yadda karatun ya zama? Kun ce na'am. Da gaske ina masu littafi? Kun fahimta sosai yadda lamarin yake, Malam Abdullahi ya bayyana? Tayyib. Sadda ya zama mansubi saboda inna ko? Fa inna min tamami jari wa majrurun nan ne muqaddam. Yawa, fa inna min tamami ihtiramil harami ko sadda man hadhihi haluhu. Yawa, ba min bace, man ce. Eh, yawa, man hadhihi haluhu, duk wanda halinsa shine ya zo ya ilhadi da saban Allah ta'ala, to yana daga cikin girmama ɗakin Allah wato sadduhu, a toshe shi, a dakatar da shi, a hana shi kada ya zo. Ya bayyana? Yawwa. Fa inna min tamami ihtiramil harami sadda man hadhihi haluhu anil ifsadi bi baitillah. Kada a bashi dama ya zo yayi barna a ɗakin Allah. Kama qala ta'ala, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Yawwa. Yace walamma nahahu, bayan Allah ta'ala ya hana mutane anis saidi, muminai an hana su farauta fi halil ihrami, a halin ihrami. Qala, sai Allah ta'ala ya ce wa idha halaltum fastadu, idan kuka Fita daga ihrami, kuka warware kuma kuka bar ariyar harami, yawwa, shine ma'anar wannan, kuka bar ariyar harami, domin dama can asali ko da hajji ko ba hajji ba a farauta a ariyar. Yawwa, sai ce ai idza halaltum min al-ihrami bil hajji wal umrati, in kun fita daga ihramin ku na hajji ko umra, wa kharajtum min al-harami, kun gani? Yawwa, wa kharajtum min al-harami, kuka fita daga ariyar da aka yi demarcating ake kiranta haram, ya ce halalakum al-istiyad, halalakum al-istiyad, yin farauta ya halatta. Wa zala zalika at-tahrim, wannan haramci da aka ce kar ku yi farauta lokacin halin ihrami to ya kauce. Wal amru ba'da at-tahrimi, an gane? Yaruddu al-ashiya'a ila ma kanat alayhi min qabl. Kun ji zancen da muka yi shekaran jiya ko? Yawwa, ƙa'ida ce. La'allan kuna so ku riƙe wannan zancen. Ɗaliban ilimi ko a haddace, ku ɗan ja layi sai ka haddace. Mai malam yake cewa wal amru ba'da tahrim, wannan kuma akan wannan zancen yake, to amma kuma zaka iya ɗaukata ƙa'ida ce amma muttarida tadkhulu sa'iral abwabi, za ta shiga sauran babi babi, za ta shiga kowane abu, ka saurara ka ji. Wal amru ba'da tahrimi, umarni in ya zo bayan hani, an ce an haramta yin farauta ko? To yanzu ga umarni an ce ayi, yaruddul ashiya'a, yana mai da al'amura da aka haramta ɗin sannan halacci ya zo musu, yana mai da su ila ma kanat alaihi min qablu, yana mai da su zuwa ga halin da suke kai min qablu, ma'ana kafin wancan haramci. Menene hukuncin farauta kafin haramcin in ana cikin ihrami? Haram? Yawwa, halal, mubahi. Yawwa, ba wajibi bace, ba mustahabba bace ko? Ba haram bace, ba kuma makruha bace. Mecece? Mubaha ce. Ya halatta ka ɗau abun farautarka ko karenka ko shahonka ko makaminka ka je kai farauta. Wannan ababin ibaha ko ya halatta. To, da aka shiga halin ihrami, Allah ta'ala ya hana farauta saboda halin ihrami da aka shiga. To sai kuma yanzu sai ya ce wa idza halaltum ko fastadu, in kun fita daga halin ihrami to ku yi farauta. To sai ku zo a cikin al-ahkam at-taklifiyya al-khamsa, hukunce-hukunce guda biyar ɗin da suka shafi mukallafi, shine wanda na ambata ɗazu, da wujubi da istihbabi da tahrimi da kuma karaha da ibaha, su ne guda biyar. A cikinsu ina wannan zancen ko wannan hukuncin wannan abin da an haramta shi sai kuma aka zo aka halatta, to ina zai koma? Zai koma haram ne ko zai koma halal? To sai a duba halinsa yaushe, qabla tahrimi ko kafin a haramta shi. To da farauta mai hukuncinta kafin a ce a halin ihrami kar a yi, halal ce. Mun gane halal ana nufin ibaha. Don haka in tunda aka yi hani saboda ihrami sannan ga shi an halatta, to sai a maida ita farauta ta koma halinta kafin haramta wannan ta ihrami. Kun gane wannan? Allah ta'ala a ihrami ya haramta idan mutum yana cikin ihrami ya daura aure ko ya aure ko yawwa. To yanzu shi ma misali ka ce ka yi kiyasin wannan, tunda yanzu wannan nassin Qur'ani fastadu ne ko yawwa. To da za a ce shi ma ka yi kiyasin maganar daura aure, sai ka ce mai in kuka yi tahalluli ku daura aurenku. To shi ma kun ga da aure menene shi? Halal. Yawwa, sai aka haramta shi lokacin shiga ihrami. To yanzu an ce an halatta tunda ihrami ya kare, to a wannan hali zai koma? Sai koma shi ma ibaharsa.
To kowane abu haka ne, duk abin da aka hana shi saboda wani yanayi, to idan aka zo kuma nassi ya zo ya ce to yanzu ku yi, to sai ku ɗauke shi sai ku mai da shi halinsa na kafin haramcin can. Wannan ita ce ka'idar. Kun ƙaru da wannan? Allah saka wa malamai da alheri. Da irin waɗannan abubuwan ake yin fiqhu a addini. Waɗannan ana kiransu misali ne wannan na me? Qawaid fiqhiyya, ƙa'idoji na fiqhu. Yawwa, suna taimakawa mutum wajen almalaka alfiqhiyya da dabtin ya zama kai istihkami, me za faɗa ne da wasu, ka tattare abubuwan, ka kyautata riƙe su, ka fahimce su yadda ya kamata, ka niƙe su, ka markaɗe su, ka gane su, kuma ka ɗora su a inda ya dace wajen aiki ko wajen fatawa. Yawwa, shine ma'ana. To Allah ta'ala ya ƙara mana fahimta. Ina ne? Yawwa, sai ya ce Allah ta'ala kuma ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumi, ƙiyayye da take tsakaninku da wasu mutane shine shana'an. Ash-shana'anu shine al-bughdu wal adawatu. Dan wani abin damuwa da rashin shiri da adawa ko rikici da yake tsakaninku da mutane, to kada yajrimannakum ya sa muku tsaurin ido, yawwa, ya ji ba kwa jin da wata doka a kanku, har ya zama su waɗannan an saddukum waɗanda suka kange ku daga ɗakin Allah anil masjidil haram, to kada wannan abun ya ɗauke ku, zafin zuciya ya sa muku tsaurin idan da za ku zo an ta'addadu kuma ku yi ta'addanci ku wuce iyaka. Kun gane adalcin musulunci? Ina jiran da muka yi dunkulalliyar fassarar ayar ai mun yi wannan zancen. Yawwa, musulunci bai yadda da ta'addanci ba, a bai yadda da me, amma fa me ta'addanci? Wuce iyaka da keta haddi. Yawwa, ko kai wa wanda bai maka komai ba, ko kuma ka wuce iyakar abin da aka yi maka. Shine ma ake nufi da mene? Ta'addanci. Yawwa, duk da zamanin yanzu abin da ake nufi da ta'addanci wani abu ne da definition ɗinsa ya bambanta. Yawwa, a wurin waɗanda ba musulmi ba, da saboda tsabar ƙiyayyar da suke wa addinin musulunci, kowanne abu ma zai iya zama cikin wato ta'addanci. Amma a musulunci, musulunci bai yadda da ta'addanci ba. Menene ta'addanci? Ka kashe mutane wanda ba su cancanta ba, ka tada hankalin mutane, ko ka ƙona musu gidaje, ka wuce iyaka wajen abin nan, har abin da ya shafi ladabtar da wani. Ba ka da ikon ka ladabtar da shi domin ba aikinka ba ne, to idan ka ladabtar da shi wannan ta'addanci ne. An gane? Yawwa. Wannan ana kiransa dama aliftiyatu alal Hakim. Kun san wannan kalmar? Aliftiyatu, iftiyati, sunansu kenan da larabci. Azarbaɓi, ka yi wani abu wanda ba a sa ka ba. Idan aka kama mutum ya kashe wani, wane ne yake hukunta shi? Doka ko shari'a. Za a kai shi gun alkali, a yi masa hukunci, wane ya kashe wani. To ai ko kuma wanda aikinsa ne ya zartar da hukuncin, aikinsa ne, shi yana nan, shi ne ake ce mahauni, ko ai biyansa ake albashi don ya sare kan mai laifi, haka ne? To idan kai da ba kai ne hauni ba, ba kai ne mai wannan aikin ba, ba kai aka ɗorawa ba, sai ka ga wani ya yi laifin kisa, sai ka ɗauki matakin ka kashe shi, ba tare da an je an tabbatar masa da laifinsa, ko an tsaye da shi gaban alkali, an kawo shaidu, an tabbatar ya yi, kuma duk wani abu da zai iya sawa ya zama saboda wani dalili ya yi wanda kai baka sani ba, duk an kau da shi, an tabbatar da gangan ya yi, ko in ba a yi wannan process ɗin ba, sai kai ka je ka kashe shi, to ka yi ta'addanci. Wannan kuma shi ake kira mene? Iftiyati alal Hakim. Aliftiyat alal Hakim. Kai azarbabi, kai awon gaba. Wannan kalmar da Kuke kiranta da wani suna da bai dace ba, wai riga malam masallaci. Ni na rasa yadda riga malam masallaci zai zama laifi. Ina ce abin kirki ne, ko? Eh, abin kirki ne ka riga malam masallaci, domin shi daga ya zo sallah za a yi, kai kuma za ka samu dama ka zo ka yi karatun Alkur'ani bayan ka yi nafila ka zauna. Ya to, amma dai ban sani ba mai Bahaushe yake nufi da wannan zance ya kawo wannan kwatancen tare da masallaci. Tunda dai faɗi masallaci, to gaskiya dole a kalli abin ta hanyar shari'a, domin Bahaushe kafin musuluntarsa bai san masallaci ba. Dole ka ga zancen yana da alaƙa da zamanin musulunci. To in ko zamanin musulunci ne, gaskiya ka ce riga malam masallaci laifi ne, to yana buƙatar wani zancen, sai dai ni ne ban iya Hausar ba. Allah ta'ala ya taimake. To mu je, ina ne muke zance? Yawwa, ina zancen iftiya ce akan hoka. To daga ciki irin abin da muke ambatawa, mob action da ake kira, shi ma iftiyati ne alal hakimi, kuma zai shiga cikin babin ta'addanci. An gane, ko da ba wai a definition ɗin ta'addanci technically a gun masu lauyoyi da ƙasashe wanda ake amfani da shi yanzu ba, amma dai a musulunce ka je ka kashe wanda ba aikinka ba ne kashe shi, ko da ya yi laifin kisa, to wannan ta'addanci ne, bai halatta ba. Haka in ka ji wani ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya yi laifin da yake kama da wannan, ba aikinka ba ne ka je ka kashe shi. Shari'a ba ta yadda da wannan abun ba. Yawwa, ko da mutum zai ce, malam, to ya za ku bari ana zagin annabi ba ɗau mataki ba? Ai ba bari akai ba, babu wanda ya ba da izini ko license a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko wani wanda ba musulmi ba yana zaune a cikin musulmi ya faɗi wata kalma ta kaskanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a far masa a kashe shi, wannan duka ba daidai ba ne. Na'am, ya cancanci wannan abu, amma a bari doka ta yi masa, a bari doka ta yi masa, ko da dokar ba za ta yi ba. E, kai ka je ka jefa kanka ka kashe wani yana daga cikin haɗari. Wani abun ma wani ba a fahimce shi ba. Yanzu ku duba abin da ake ta zance da Kiristoci suke ta magana a kansa na Debora a Sokoto. Ai bayan Deborar ba a daɗe ba, wani mahauci, ko mahauci ne ko daidai a mai sana'a dai haka a kasuwa a Sokoton, kuma musulmi ne, shi ma ya yi magana, sai wani ya ce ya fassara ta da cewa ya zagi annabi, nan da nan shi ma aka kashe shi. Ashe ka ga ba Kiristoci ake wa ba, duk wanda ya zagi manzon Allah ne mutane ba sa iya haƙuri sai su far masa. Irin yadda dai su waɗannan mutane a gefen su a Najeriya, daga an ce ɓarawo sai su rataya masa taya kuma su kashe shi. To shi ma wannan ta'addanci, terrorism ɗaya kuma terrorism here, ko wannan ba zai halatta a yi shi ba. Eh, bai halatta a yi shi ba a ko ina terrorism ne. Yawwa, amma kar a zo a ce a musulmi ne kawai suke terrorism. Wancan terrorism ne, wannan ma terrorism ne. Mu muna da ma sunan da muke kiransa, shine kai azarbabi ga mai hukunci, ko da abun laifi ne, an san laifin ne, to a kai shi gun mai hukunci. Mai hukunci shine zai masa shari'a a tabbatar. Wannan shine amfanin alƙalai. In ba su ba za a zauna lafiya ba. Doka ta sa a tsaye da wanda ya yi laifi, zo a duba a tabbatar ya yi laifi, ina shaidu, a tabbatar. Duk abin da zai kawar da wani labsi da rikici da shubuha da za a kasa gane, a gusar da shi. In rashin hankali ne, a tabbatar ba shi da hankali, sai a ce to me doka ce tattali akan marar hankali in yayi laifi? Sai a ce to kaza, sai a ce to shi kenan mara hankali ne, a je a ɗau mataki a kai shi gidan kula da marasa hankali, da dai makamancin irin waɗannan abubuwa. Amma duk al'ummar da take son ta zauna lafiya, in har za a bar kowa in an yi laifi, laifin da ba kai aka yi wa ba, hukuma aka yi wa, ko kuma addini aka yi ko al'umma aka yi wa, sai ka wakilci al'umma bayan ba wakilta ka aka yi ba, ka kashe wani, to wannan laifi ne. Kun gane wannan zancen? Da Allah ku ɗauke shi a matsayin karatu da ladabi saboda a samu zaman lafiya a cikin al'umma. Allah ta'ala ya taimake mu. Sannan yake cewa a halalakum wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu, ay la yahmilannakum bughdu qaumin, kada ƙiyayyar wasu mutane, an gane? Yawwa, wa adawatuhum, Shine dai da gabar da kuke da ita, wa'tida'uhum alaikum, da kuma ta'addancin da suka yi muku, haythu saddukum anil masjidil haram, anil masjidi, yayin da suka tsare ku suka hana ku zuwa ɗakin Ka'aba, to kada wannan ya ɗauke ku. Shine ma'ana la yahmilannakum, shine la yajrimannakum. Yawwa, kada ya harzuka ku, ya ɗauke ku, ya ziga ku, an gane? Yawwa, ya shinshina ku, ya shinshuna ku, ya zama ya sanya ku, ku je ku yi wannan aiki alal i'tida'i alaihim, ku je kuma ku yi musu ta'addanci, ku wuce iyaka, talaban lil ishtifa'i minhum, dan neman wato ramuko akan abin da suka yi muku. Ishtifa'i shine ake kira at-tashaffi. Tashaffi shine in mutum yayi maka abu karama, yadda ya kona maka rai ka kona masa, sai ka ji ka huce saboda ka rama abin da aka yi maka. To ne shi ne ake kira mene? At-tashaffi. To ishtifa'i ba wai neman waraka ba ne, istishfa'i ba. A yawa yawa, al-ishtifa ko lil-ishtifa'i minhum, dan ƙoƙarin ramuko. Fa innal abda, domin ko shi bawa, alaihi an yaltazima amrallahi. To kuje, shi bawa abin da yake wajibinsa shine ya lazimci umarnin Allah, wa yasluka tariqal adl, kuma ya shiga hanyar adalci. In rai ya ɓaci, wannan abin shine yake da wahala, kuma sai ka ga wanda zai hana ka sai ka ta ɗauko tuhuma iri-iri ka ɗora masa, ko ba haka ba ne? Daga an ce ka yi haƙuri sai ka ce don me an cuce ni za ka sani in yi haƙuri? Ranka ne ya ɓaci. Ƙila da ka je gida ka sha ruwa mai ɗan sanyi ka huta, ko aka lallame ka, kai kanka aka ce tashi ka fita ka ɗau makamin, sai ka ce ba komai dai, wata ran an haɗu, ko ba haka ba ne? Yawwa, don haka shi zafin rai, ɗaukar mataki a lokacinsa yana daga cikin abubuwa masu hatsari. To kuma ballantana ka ɗauke shi a lokacin da ba haƙƙinka ba ne. Ba haƙƙinka ba ne. Abin da yake haƙƙinka, ku yi haƙuri fa jama'a. Ana faɗin wannan, kai kana hango wasu abubuwa ne, to me yasa su suke mana, ya kamata mu rama. Ba haka muke ba mu. Ko? Mu suwaye? Sunanmu musulmi. Musulmi umarnin wa suke bi? Umarnin Allah. Musulmi umarnin wa suke bi? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya ce kaza, to yanzu dai gashi abin da muke karantawa shine gabar da take tsakaninku, enmity da ke tsakaninku da kafirai, kada ya ɗauke ku, ya ziga ku, ya sanya ku keta iyaka wajen yi musu wani abu bayan da sun taɓe muku. Ku duba ku ga nassin zancen da Allah ya faɗa ne, ba wani interpretation ba ne da ya fita, nassin zancen ne. In sun taɓa hana ku shiga ɗakin Ka'aba da lokacin suna kafirai, to yanzu kuna da ƙarfi kun zo, wancan abin da suka yi muku kada ya harzuka ku ku ce yanzu ku wuce iyaka, ku taɓa su, ku kashe su, ku yi musu kaza da kaza da kaza, ku ƙyale su, ku yi musu afuwa. Dan Allah, wani irin addini ne da yake neman wannan in ba addinin zaman lafiya ba? In wani ne yadda ka yi masa ko shekara nawa ne sai ya yi rikodin, sai ya rama. Shi ramuko baya kashe yaƙi, kullum ƙara harzuka shi yake yi da tashin hankali. To wani abun dole sai an danna mutane, an ba su haƙuri, sai a ce ku yi haƙuri, ku kwantar da hankali. Wani lokacin ran ya ɓaci sai ga har masu hanawar da shugabanni sai a shiga zaginsu da malamai, ce malaman nan yanzu nan za su zo su ce mu yi haƙuri, za su kama huɗu ba da Allah ku yi haƙuri, kwantar da hankalinku. Wani ma ka je na zagi ce macuta, kuɗi aka ba su, kaza da kaza da kaza, da irin wannan dai language ɗin da aka saba shi a Najeriya. Ne don Allah mu zama masu hankali, duk inda abubuwa za su wargaje su rikice, mu yi ƙoƙarin mu ɗauki matakin kar a yi haka. Yawwa, wani abun za ka ci nasararsa in ka kwantar da hankalinka. Yawwa, wani abun in ka yi haƙuri, wanda kake faɗa da shi sai ka ga ya dawo gefenka. Wani alheri ne ya kai a ce wanda kake faɗa da shi akan addini sai kuma ya zo ya musulunta? Shi ne ba abin da ya kai wannan. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah samari dai da Allah mu ku yi haƙuri da mu.
'Yan kiran a yi haƙuri ko kar ku ga laifinmu. Wallahi ita ce shari'a nan, kun ga dai wannan karantawa muka yi, ba san zuciya ta bace. Haka kuma ka koma, za mu zo nan gaba, ya ayyuhal ladina amanu a kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti, ko aya ta 8 za mu zo kanta. Ku kasance qawwamina lillahi shuhada'a. Ku duba wannan sifofi, ku zama masu tsayuwa domin Allah, kuna masu shaida, ko bil qisti, da adalci. Sai ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, gabar wasu mutane da take tsakaninku da su kar ta ɗauke ku ala Allah ta'dilu, a ce ba za ku yi musu adalci ba. Haba jama'a, kuma ka zo ka ce addinin musulunci ba ya kira zuwa ga adalci? Ko kana gaba da mutum, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, to kai masa adalci, be just. Ko da mutum ba musulmi ba ne, kai masa adalci. In kana alkali, an kawo shari'a tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba shi ya cuci musulmi, to ka ɗauki haƙƙin wanda ba musulmi ɗin nan ba ka mayar masa, saboda kuma a ja kunnen musulmi kada ya sake cin haƙƙin wanda ba musulmi ba. Wannan shine adalci, wannan shine teaching ɗin musulunci. Ko da su ba haka suke yi ba, to mu mi hakan. Wannan shine tallan namu addinin, ba tsoro ba ne, bin dokar Allah ne. Kuma shi addini kamar da malam yake faɗa mana a nan ne, in ka bi dokar Allah sai kaga Allah ya sa addinin naka yayi sauƙi kuma an fahimce shi yadda ya kamata. Ana ganewa? Ba maganar zafin rai, tashin hankali ba ita bace. Ka yi adalci. In kai adalci, Allah sai ya tankwasa maka duk wanda yake gaba da kai, ya jefa masa wata rashin lafiya, ya tashe shi ma daga garin, ya ƙwace makaman, ya hana shi nutsuwa. Ko ba haka ba ne? Allah sai ya maka yaƙi. Amma in ka nuna kai kafi Allah sanin hanyar da za a bi, to sai Allah ya barka, sai ku ta faɗa. An fahimci abun? Don haka ita dokar Allah binta ake, sai a zauna lafiya. Allah ta'ala ya kyauta. Kun yi haƙuri? Sai ya ce fa'innal abda, domin shi bawa, alaihi an yaltazima amrallah, wajibi a kansa ya lazimci umarnin Allah, wa yasluka tariqal adli, ya bi kuma ya shiga hanyar adalci, walau jana alaihi ko walau juniya alaihi aw zulima wa tudiya alaihi, ko da an ji masa ciwo, an zubda jininsa, an ji masa rauni da makamancin wannan abu, aw zulima, ko kuma an zalunce shi, aw i'tudiya alaihi, ko an yi masa ta'addanci, fala yahillu lahu an yakdhiba, bai halatta gare shi ba ya ƙarya ala man kadhaba alaihi, ga wanda ya masa ƙarya. Kun yarda da wannan hukunci? Wallahi dole ku yarda. Saboda me? Shari'ar Allah ce. Allah ne ya faɗa. In mutum yi ma ƙarya, to kar kai masa ƙarya. Yawwa. Karka ce kai ma bari kai masa ƙarya, saboda me? Asalin ƙarya haramun ce. Ko? Yawwa. Amma idan yayi maka wani abu ko faɗa ake yi, yayi karama, ko? Abinda yayi maka shi karama sakamakon faɗa, wannan ba matsala bace. Shi ma kuma in kai haƙuri, in za an fi samun nasara. To amma in dai karama iya abin da aka yi maka, baka wuce iyaka ba, to kai daidai. Amma ƙarya fa, in mutum ya je kintso maka ƙarya, aka har haɗa ta, aka jojjo na zance, aka je aka yi maka, Allah ya cece ka ka fito. Misali, aka gano ƙarya ce, to kar ka zo ka ce ni ma bari in fara kintsi, mu haɗu da wani da wani mu kintsa wata ƙarya bai ba, mu ma mu framing ɗinsa. An gane abun? Allah baya son wannan abu. An zalunce ka, an zalunce ka. Za ka haƙura, ka haƙura. Ba za ka haƙura ba, nemi haƙƙinka, ka kai ƙara. An fahimci abin? Amma kai ba a halatta maka kai ƙarya ba. Wallahi da waɗanda suke ba musulmi ba da sun san musulunci yadda yake. Allah da sun san exact teachings na musulunci, wallahi da ba a so zama da kowa ba in ba musulmi. Yau da ba a so zama da kowa ba in ba musulmi. Kuma haka abin yake a gun wasu waɗanda suka zauna suka fahimci da lokacin da musulmi ba su tasirantu da halayen waɗanda ba musulmi ba, sun koma sun bar addini da karantarwar addini, lokacin da musulmi suke riƙe sosai da amana a tsakanin waɗanda ba musulmi ba, ba sa son ko ajiyar kuɗi ne su bai wani in ba musulmi ba. In suka rikici tsakaninsu sai a ce mu je gun malam wani, shi zai yi mana adalci. Bal in ce har yanzu akwai guntun wannan abu a communities ɗin da yake musulmi suna tsakani, ko su ne makila ba su da yawa, ana samun wani saboda gaskiyarsu. To na kana so sake ko lokacin yayin yawa, to bari mu sauri, ku yi haƙuri, darussan muke so su shige mu yadda za mu yi aiki da su. Yawa, don haka fala ya hillu lahu an yakdhiba ala man kadhaba alaihi aw yakuna man khanahu, ko ya yaudare wanda ya yaudare shi, bai halatta. Idan mutum ya maka yaudara, ya ci amanarka, ka ba shi ajiyar kuɗi ya cinye, kuma an yi shari'a ya dawo ma da shi, magana ta wani, to ba za ka ce kuma kai ma bari ka yaudare shi ba. An gane? Yawwa. Duk dai in dai kun fahimci zance na, duk abin da yake asalinsa haramun ne, to kar ka yi shi don wani ya maka shi. An gane? Yawwa. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, za mu iya gamawa ko? Insha Allah. Ba zai yi ba? Sauran minti na? 5? Eh, to. Alhamdulillah ba matsala. Allah ta'ala ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ku taimaki junanku. Tafa'alu, ta'awanu, ko wal yu'in ba'dukum ba'dan, shi ake nufi. Tunda umarni ne. Ta'awanu, ku ne ku taimaki junanku alal birri akan ayyukan alheri wa taqwa da bin dokokin Allah. Ai liyu'in, yawa, liyu'in lamul amri ko yawa, da kuma abin nan fi'ili ruba'i a'ana ko yu'inu, to fi'ilin amrinsa shine a'in. To aka sa wannan lamun liyu'in ba'dukum ba'dan, sashen ku su taimakawa sashe. Ana ganewa? Yawa, sashen ku su taimakawa sashe alal birri akan aikin kirki, wa huwa ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-a'mali adh-dhahirati wal batinati min huquqillahi wa huquqil adamiyyin. Shine abin da ake nufi da birri. Yawwa, kaji an ce birri to ya shiga wannan. Ba shine tarifin ibada ba da Malam Ibn Taymiyyah ya ambata a cikin Kitabul Ubudiyya. Yau to nan umumin sa duk ayyuka, sawa'un abin da yake ibada da wanda ma ba ibada ba, inda za a samu lada a kansa, Allah yana so, an gane? To duk ya shiga ciki. Sawa'un abin da ya shafi haƙoƙi, kun ga wannan abin da ya shafi haƙoƙi ba lallai zama ibada ba, ko? Yawwa, to akwai haƙoƙi na Allah da haƙoƙi na adamiyyin. Yawwa, to duk abin da Allah yake son sa kuma ya yarda da shi, kuma ya zama aiki ne, aikin nan zahiri bayyananne ko kuma aikin zuci, kuma da ko haƙoƙi ne na Allah ko haƙoƙin bayin Allah, to wannan shi ake kira da mene? Birri. Don haka duk abin da Allah yake son sa, ku taimaki juna akai. Eh, jama'a a kawo taimako, za a yi kaza da kaza, ku zo mu haɗu mai kaza, ku zo mu haɗu mai kaza. To in dai aikin alheri ne, to a haɗu a yi abin da yake alheri ne. Wattaqwa, tunda an kawo abubuwan guda biyu, da birri da taqwa. Me ma'anan birri? Kun ji yanzu. To me taqwa? Yace wattaqwa fi hadha almawdi'i, a wannan bigiran. Yawa, asalin dama abin da ake nufi da taqwa shine ka sanya wani abu tsakaninka, wani makari tsakaninka da azabar Allah. Ko? Yawwa, shine daga ittiqa'i ne, ittiqa'i kiyayewa.
Daga kiyayewa. To a nan kuma a wannan wuri Malam Sa'adi yake cewa ismun jami'un litarki kulli ma yakrahuhu Allah wa rasuluhu. Suna ne da duk abubuwan da suka abin da suke shigo cikinsa shine ya ƙunshi kai tarki kulli ma yakrahuhu Allah, barin dukkan abin da Allah baya so. Ko barin dukkan abin da Allah baya so. Kaga wani irin tarifi da malam yayi, ko kamar birri af'al ne, ko su kuma taqwa kuma turuk ne. Yawwa, turuk shine jam'in tarki. Shine tarifin da yayi a wannan wuri. Shine ismun jami'un li tarki kulli ma yakrahuhu Allah wa rasuluhu min al-a'mali adh-dhahirati wal batinah. Duk abin da Allah baya son sa, manzon Allah baya son sa, min al-a'mali adh-dhahira, na ayyuka na zahiri, wal batina, da kuma na ɓoye. Duk aikin zahiri, zagi ne, duka ne, kisa da makamantansu, sata ko zina makamantansu, wal batina da boyayyu, ƙiyayya, gaba, hassada, duk ka ta tattaro su, su ma waɗannan duk Allah baya son su. Wa kulli khislatin min khisalil khairi al ma'mur bi fi'liha, ko aw khislatin min khisalish sharri al ma'mur bi tarkiha, fa innal abda ma'murun bi fi'liha bi nafsihi wa bi mu'awanati ghayrihi. To wannan wani zancen ya shiga yanzu a ta'arifin, kun gane ta'arifin? Me ta'arifin birri? Aikata duk wani aikin alheri, zahiri ko batini, wanda Allah ta'ala yake so kuma ya yarda da shi, ko manzon Allah sallallahu alaihi yake so. Yawwa, ibada ce ga Allah, da'a ce ga Allah da manzon Allah. An fahimci abin? Yawwa. Taqwa kuma barin dukkan abin da Allah baya so, manzon Allah baya so. Nan ya faɗi Allah da manzon Allah saboda manzon Allah ya isar a madadin Allah cewa karku kaza, karku kaza. Kaga kenan yadda Allah baya so, manzon Allah ma baya so. An fahimci abin? Yawwa. To duk abin da Allah baya so, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya so, aikin zahiri ko aikin batini, to ka bar shi, ka bar shi. Wannan shine mene? Taqwa. Saboda barin nasa bari ne na sababin da zai kai ka ga azaba. Ɗaukar matakin ko da za ta kange ka daga azaba, dama shine asalin abin da ake nufi da taqwa. An fahimci abin insha Allah. Shikenan lokacin? Kawai dole a tsaya? To mu tsaya nan. Sai ya zaba wannan kuma gaba ce. Nan inda ya ce wa kullu khislatin ko? Yau to nan ne za mu tashi. Yau. Allah ta'ala muke roƙo ya kimsa mana bir da taqwa. Allah taimake mu akan bin abubuwa na shari'a gwargwadon adalci, gwargwadon tsakaituwa. Allah hana mu keta haddi da wuce iyaka. Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar nan tamu. Allah kuma ya kawar mana duk nau'o'in zaluncin al'umma, Allah ya mana maganin su. Allah ta'ala ya mai da mu kan tauhidi gangariya da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da barin bidi'o'i da kuma kyakkyawar alaka da Allah ta'ala. Allah kuma ya yafe mana zunubanmu. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Allah taimaki shugabanninmu akan ɗaukar matakin da za a yi maganin duk abin da ya damu al'umma. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.